Asiri ne na neman haihuwa. Eh, akwai mutanen da suke neman haihuwa shekara da shekaru ba a samu haihuwar ba. Likitoci sun ce ba a haihuwa, wasu likitoci su ce kai ne ba ka haihuwa, wasu likitocin su ce matarka ce ba ta haihuwa, wasu su ce danginta su ce kai ne ba ka da lafiya, danginka su ce matarka ce ba ta da lafiya. To wannan asiri ne wanda maza da mata duk wanda ake zargin baya haihuwa, wannan asiri ne wanda in dai rashin haihuwa ne, wai magana ta rashin haihuwa a dai wannan rayuwar ta duniya, ko mun yaushe aka yi, me aka yi, ya aka yi, taya, ko asiri aka yi, ko mayu, ko jifa, ko baki, ko hau, ko mene ne, in dai matsala ce ta rashin haihuwa dai. Eh, ko a ce mace tana yawan haihuwar ɗa, ya mace ba a son tana haihuwa mace, ko kuma ta haifi maza da yawa tana so ta haifi ya mace. Wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi a kan matsala ta rashin haihuwa, ko kuma aka ga akwai macen da in za ta haihu sai an mata operation an ciro ɗan, wata in za ta haihu sai ta ƙaru, wata sai ta sha baƙar wahala kafin ta haihu. Wata ma har an fara yi mata tunanin me zai hana a tsaida haihuwar saboda wahalar take sha. Wannan asiri ne na musamman in dai ɓangare ne na haihuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyukan masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu dare da rana a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Yau muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman haihuwa, ko macen da aka ce ba ta haihuwa, ko namijin da ake zargin baya haihuwa, ko macen da take shan baƙar wahala kafin ta haihu, ko macen da sai an mata operation ake ciro ɗan. In dai matsala ce ta shan wahala ga haihuwa ko kuma ma ba a haihuwar kwata-kwata. Eh, ko kin shekara 50 da yin aure ba ki taɓa haihuwa ba, ko kuma kin tsaida haihuwa ne saboda wahalar da kike sha gurin haihuwa, to ki daure ki ɗauki wannan asiri ki aikata shi. In sha Allah wannan asiri ne mai ƙarfi kuma yana da sauƙi, domin sauƙin asiri ka yi ka samu biyan buƙata shine sauƙin asiri. Yadda ake yin wannan asiri mai albarka, to ana samun agwagi, eh, ana samun agwagi iyaye shekararru. Ko in aka ce iyaye ma ba sai an tsaya zancen shekararru ba. Ana samun agwagi guda bakwai shekararru masu kyau iyaye. Yauwa ana yin lazumin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ya, amma kafin a fara lazumin za a rubuta wannan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in a jikin takarda, sai a buɗe allikafan nan, sai a rubuta sunan matar da ake so a yi aikin a kanta ko kuma sunan namijin da ake so a yi aiki a kansa. Sai a naɗa layar a ɗaura ta jikin carbi, sai a shafa turaren malakutu, sai a yi lazumin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ana yin lazumin ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000, sai a yanka wa'innan agwagin a sadaukar da su. In dai zance ne na haihuwa an gama.
Alamar Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.